Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa TV, a inda za mu ci gaba da kawo muku tarihin ƙasar Hausa kashi na biyu. A tarihin ƙasar ta Hausa ma wannan karan muna tarihin Barbushe ne, wanda ya mulki Kano a wancan lokutan, ana maganar kamar shekara 1000. Barbushe dai yana jawo zuga, inda in lokacin bauta su yayi za su zo inda suke bautar su a kan dutsen Dala. Barbushe gidansa yana kan dutsen Dala ne kamar yadda muka gaya muku. To Tsumburbura ma bukkar da take ciki tana kan dutsen Dala ne, wacce ake zuwa a hau a je a bauta mata. Barbushe baya saukowa sai shekara-shekara. Saboda haka kuma mun gaya muku cewar Barbushe yana ɗauko, wato yana tafiya farauta. Ya farautar giwa ya kashe ta, ya sako ta a kafaɗa, ya taho ya yi tafiyar wuni guda da ita, inda yake zuwa har kan dutsen Dala. Kuma Barbushe shine shugaban tsafin Tsumburbura, wanda shine yake karɓo saƙo daga wajen Tsumburbura kuma ya zo ya faɗa wa jama'a. Jama'a duk su yaɗa a gurare inda ake zuwa a yi bautar, inda a bautar ta suke tahowa da baƙaƙen karnuka, baƙaƙen awaki, baƙaƙen kaji da sauransu dai, wanda suke zuwa suna yin wannan bautar ta Tsumburbura a kan dutsen Dala. Wannan shine suka ɗau lokaci suna yi a irin wancan lokacin, inda Barbushen yake fitowa bayan sun zo sun yada zango a dutsen Dala, a gindin dutsen Dala, inda kuma zai zo da almuru ya fito ya gangaro ya gangaro ya zo ya same su, ya ce masu jamuna a ƙasa mun gama, inda su kuma suke cewa magajin Dala, magajin Tsumburbura. Inda su kuma bayan sun gama wannan bayanin, shi kuma zai juya ya tafi, su bi shi a baya tinkis tinkis har zuwa inda bukkar Tsumburbura take, inda za su kewaye ta, manya-manyan fadawan nasa su zo sai a yi tsirara haihuwar uwarsu, inda za su yi sujada a gurin. Shi kuma Barbushe inda zai shiga cikin wato wannan bukka ta Tsumburbura ba zai fito ba sai da safe. Dama za su bi su yayyanka wannan baƙaƙen karnukan da baƙaƙen bunsuran don sabida yankawa wato gunkin Tsumburbura wanda shi ne suke bautawa. Bayan gari ya waye sai ya fito inda yake zuwa ya musu bayani, wannan shekarar za a samu fari ko kuma za a samu hatsi da yawa ko za a yi wata annoba, wani abu dai duk da zai dame su, duk sai ya gama fayyace musu za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, wanda kuma hakan suka yarda da shi kuma hakan ce take faruwa. Wannan shine yanda Barbushe suke yin wannan tsafin nasu. Barbushe dai yana da wato fadawa wanda suke zaune a gurare daban-daban a jihar Kano, akan wato duwatsu kamar dutsen Goron Dutse, dutsen Magwam, dutsen Fanisau, dutsen Ɗan Baƙoshi, Danƙwai da dai sauran gurare daban-daban wanda yana da fadawa wanda su suke harhaɗo kan wayannan mutanen a taho da jama'a jama'a, zuga zuga a zo yin wannan bautar. To a irin wannan ne ma da ake yi har ma yanzu ɗan burbushi burbushinsa dai bai kau ba, inda ake zuwa a hau dutsen Dala, inda ake zuwa a ce an je yawon takuta a hau dutsen Dalan nan a je a zazzagaya da sauransu, wanda wannan asali ya samo tun daga zamanin Barbushe, ana maganar kuma wato shekara kusan 1000 kenan a wannan lokacin. Shi dai Barbushe shine shugaban da aka zaɓa wanda yake kula da Tsumburbura. Sai kana da ƙarfin tsafi da ƙarfin dantse da sanin makamar duk abubuwan da za a yi sannan sai a baka. Wannan shine suka taso suna ta bautawa Tsumburbura a wancan lokacin, kuma yawa yawan su maguzawa ne. Sabida haka suka gada kuma haka suke ta yi. To a irin wa'annan wato faɗa da yake yi ne har ya gano cewar za a zo a rushe wato bautar da suke yi kuma a yi masallatai Za a gaje garin, a ƙwace mulkin daga hannunsu, har za a manta da ƙabilunsu. Za mu ji yadda al'amuran suka kasance a wannan tafiya da ake. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Kamar yadda muka faɗa, wato Barbushe irin yadda ake yin wannan tsafin kenan, bayan sun gama bauta sai kuma su koma wato ƙauyukansu su sassanar cewar bana Tsumburbura ta gaya musu za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Saboda haka na ɗaukan mataki ne su ɗau matakin, amma abin zai faru. In ba na ɗaukan mataki ba ne su ƙyale. In kuma wani ƙara ƙoƙari za su yi, su ƙara ƙoƙari. Irin wayannan abubuwan suke suna zaune da mutanensu. Sabida haka Barbushe yana da wato fadawa manya-manya, wato kamar a gindin Gwauron Dutse akwai Tunzagu mai gida a gindin Gwauron Dutse, wanda shi ma bafadan Barbushe ne. Akwai Damburu wanda yake da gida a Jigirya. Akwai Jan Damusa mai gida a Magwam. Akwai Hambarau mai gida a Tanagar. Akwai Gumbari Jadu mai gida a Fanisau. Waɗansu da yawa wanda du wato fadawansa ne, wanda wasu suna nan a Dutsen Ɗan Baƙoshi, Danƙwai da dai sauransu da yawa. To wa'annan mutanen su ne suke haɗo wannan maguzawan nasu su taho, su taho, su zo har wato gindin Dutsen Dala, inda gidan Barbushe yake, kuma inda bukkar Tsumburbura da ake bautawa take. Shine suke tahowa da baƙaƙen karnuka da baƙaƙen akuyoyi, baƙaƙen kaji, waye da sauransu, su zo su yi wannan tsirarar kuma su bautar. In sun gama kuma kowa ya koma ƙauyukansa. Sabida haka Barbushe ya shimfiɗa mulkinsa a wancan lokacin da gabaki ɗaya yawa-yawan mutanen da suke Kano za ka ga maguzawa ne, kuma su suke yin mulkin kafin lokacin da za a zo ga cewar an rushe wato bautar tasu. To a irin wannan wato ba da labarin ne da yake yi duk shekara, sai ka ga ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, abubuwan duk suna ta faruwa, yana ta yana ta, daman sun yarda da shi 100% irin wannan abubuwan da ake. Saboda haka a irin wannan bayanin nasa ne ya ba da labarin zuwan Bagauda. Shine abin da Barbushe ya fara faɗowa wanda ya tashi hankalinsu. Saboda haka wannan abin da Barbushe ya faɗa na labarin zuwan Bagauda ya tashi hankalin maguzawa da shi Barbushen, wanda Tsumburbura ta sanar da shi cewar wata rana fa za su bar wannan bautar tasu. Sabida haka abin da muke so a wannan channel namu, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu, wanda shi zai daɗa ba mu ƙwarin gwiwa mu kuma mu ci gaba da binkito muku tarihin Kano da kewaye da yake zuwa a wayannan channel channel namu, kamar Action Hausa TV, Action Hausa Series, Nura Action TV. Duk yi mana subscribe a wannan wuraren don mu ji damar da za mu ci gaba da bincike muna kwakwalo muku irin wayannan abubuwa. Wannan dai shine kashi na biyu a cikin wannan tarihi da muke bayarwa. Za mu ci gaba da yadda za mu ji wato yaya al'amuran suke, me yasa ya ce za a kore su daga wannan bauta da suke, za a ƙarar da ita ta zama babu ita. Duk a cikin gwagwale-gwagwalen da Barbushe yake, Tsumburbura take faɗa musu irin wayannan abubuwan. Za mu ji yaya maguzawan suka ji da ya ce za a hana su wannan bauta da suka shagalta suke yi. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Fatan alkhairi.